Assalamu alaikum. Wato yaƙin America tsakanin America da Iran sai daɗa yaɗuwa yake yi, yana shiga wurare, ƙasashe, a inda wato ana wannan yaƙi ne dai mun sani a Asia tsakanin Amurka da Iran, wanda ya involving wato a wasu ƙasashen Larabawa. To yanzu abin sai daɗa faɗaɗawa yake, yana involving wato wasu ƙasashe na shiga ciki directly or indirectly, kamar inda muka gani wato a kwanan nan, wato ƙasar Saudi Arabia an kai mata hari. Akwai wata ƙungiya a Iraki wanda ta kai wa ƙasar Saudi Arabia hari, ƙungiyar da ake cewa Popular Mobilization Front, wato Al-Hashd al-Shaabi, wanda ke ƙungiya ce wadda take sawa ƙarƙashin kulawar Iran, amma a ƙasar Iraki take. Na yi bidiyo a kai, wanda ke muka ga sun kai hari ƙasar Saudi Arabia, sun kai hari a cibiyar mai na ƙasar Saudi Arabia, inda Saudi Arabia ta mai da martani bisa haɗin gwiwa da ƙasar Amurka, wanda ke dama mun sani waɗannan wato ƙungiyar suna kai wa Amurka su ma har-hare a nan, saboda Amurka tana da cibiyoyi ko kuma tana da sansanoni a ƙasar Iraki. To mun gani inda wato mun ga kuma irin hari da ƙasar Iran ta kai a Jordan, wanda a lokacin ne muku bidiyo na ce to wanda muka ce to wannan hari menene alaƙa harin da Amurka ta kai Iraki da kuma harin da Iran ta kai Jordan? Wa ya fara kai ma wani hari? Wanda daga baya muka zo muka fahimci cewa abin da ya faru, inda wato ita Iran a karan farko ta kai wa ƙasar wato Amurka hari a sansanoninta a ƙasar Jordan, wanda ke mun saba ganin ita Amurka take fara kai hari, sannan Iran ta mai da martani. So this time around salon yaƙin ya canza, inda ita Iran ta kai hari a Jordan, wanda ke mun ga an yi kwana 3 ba a kai hari ba, sai ita Iran ta kai hari a Jordan a sansanonin, inda Amurka ta mai da martani, amma ba ta mai da martani a ƙasar wato Iran din ba, sai ta mai da martani daidai lokacin ita kuma Saudi Arabia za ta mai da martani akan harin da wannan ƙungiya suka yi mata. Saudi Arabia ta yi ƙoƙari ta ga cewa bata shiga wani yaƙi ba. Mun ga irin ƙoƙari da suke da suka tar, mun ga irin kaiwa da dawowa, amma wannan ƙungiya ta kai haka kawai ta kaiwa wato ƙasar Saudi Arabia hari a cibiyoyin manta, shine ta mai da martani da jiragen yaƙin ta. Kun san Saudi Arabia tana da jiragen yaƙi sosai, inda ta mai da martani da jiragen yaƙin ta, sannan kuma ita Iran ta kai hari a Jordan. To a lokacin daga baya muka fahimci cewa Iran a karan farko ita ta fara kai hari a Jordan, dama ita ake fara kaiwa hari. To amma abu ya canza, salon yaƙi ya canza, inda muka ga a jiya Donald Trump ya ce zai mai da martani, a inda ya mai da ya tuni an mai da martani a wurare daban-daban na Iran. Akwai tsibirin Bushehr, akwai tsibirin Abadan da sauran wurare da suka kai hare-hare a wuraren IRGC da wuraren missile da drone da sauransu, wanda yake ita ma Iran wuraren da ta kai hari kenan a Jordan. To abin ya faɗaɗa. Akwai wani abu da ya faru kwanan nan, inda wato a ƙasar aka kai hari a ƙasar Egypt. Wato kun ga Egypt a ƙasar Afirka kenan, abin da ke maku nufi kenan, wanda yake an kai hari a wani port a Mediterranean Sea wanda yake a ƙasar Egypt, kuma wuri ne na ƙasar Amurka, a inda ita kuma Egypt ta ce an keta mata abin nan na ƙasarta. Saboda haka tana nazari idan Egypt ta mai da martani, saboda yanzu an ya nuna cewa Iran ce ta kai wannan hari akan wato wani mobile facility na ƙasar Amurka a nan Mediterranean Sea, wanda ta tarwatsa shi, wanda kuma amma a ƙasar Egypt yake, a inda Egypt ta ce to za ta mai da martani, amma tana bincike ta ga sahihancin abin, wanda ke tuni bincike ya nuna cewa daga Iran aka kawo wannan hari. To kun ga idan Egypt ta mai da martani, kun ga Egypt ita ma ta shigo, kuma Egypt a cikin Afirka take, abin da nake nufi. Sannan kuma ta ba a jima ba ƙasar Ukraine ta harbi wani jirgin Iran a Caspian Sea, wanda ta tarwatsa jirgin, wanda Iran ta nemi bayani daga ƙasar Ukraine me yasa ta kai mata wannan hari, a inda ita Ukraine ta ce duk da ba intentionally ba, amma ana tunanin kawai da gangan ƙasar Ukraine ta kai wannan hari din, wanda yake abin sai da faɗaɗa yake. Kun ga kenan Ukraine tana Europe, abin da nake nufi kenan, wato yaƙin nan zai iya karaɗe ya shiga Europe, ya shiga Asia. Dama Asia suke a Iran, wato kusa zai shiga Africa tun daga Egypt ta za ta shigo ciki. To sannan mun ƙara ganin wani ƙasa kuma na Europe again, Belgium, a inda tuni ita Amurka take so ta yi amfani sansanoninta da ke Belgium ta riga kai hari daga Belgium zuwa Iran, a inda tuni mun ga Abbas Araghchi ya tura da sako wa ƙasar Belgium, ya ce kar ku mun tafi, muna da alaƙa na kudda kudda ku, ya za ku ba America dama?
Su ɗauko su kawo hari daga ƙasar ku, inda Belgium ta ce a'a, ba wai za su ba da America dama ba da su suna son a yi sulhu, diplomasiya da sauransu. To kun ga abin sai faɗaɗa yake kenan, abin zai karaɗe ya shiga Europe, ya shiga. Mun ga kuma Iran da Ingila, a inda mun ga jirgin nan wato B1 Lancer wanda ya taho daga Ingila ya taho ya kawo hari a Iran. Nan ma Iran ta tura wa Ingila da martani cewa idan ta kuma yadda ta ba wa abin nan, za su ɗau mataki. To kun ga kenan wato wajen nahiya guda uku kenan wannan yaƙi zai iya shafa, ba musan kuma killa ya daɗa faɗaɗawa ya ƙara yin nesa. So wannan abu da ke faruwa kenan, wanda ke mun ga abin da ya faru kamar na Iraki ɗin, wato kun ga ai kamar wannan ƙungiya ita ta harbi, ta turawa ta kaiwa wato Iraki harbi. Sannan kuma wannan ƙungiya suna da alaƙa da ƙasar Iran, saboda ita ƙungiya ce wanda ake cewa Al-Hashd al-Shaabi, wanda suke da sauran ƙungiyoyi a ciki irin su Badar Brigade da Badar da Mahadi Brigade da kuma wato Katan, wato Hezbollah, wanda yake ta neman ga wannan abu. Ita Iraki ta fito ta ce bai dace har harin da aka kawo mata bai, kuma bai dace da wani harin da ƙungiyar ta kai wa Saudi Arabia. Wato gwamnatin Iraki ne su Ali Alzaidi shi ya fito ya condemning gaba ɗaya da ƙungiyar da ta kai wa Saudi Arabia harbi da kuma martanin da aka tawo, ya ce su gaskiya ba sa son irin wani yaƙi. Mun ga wato Sheikh Muqtada as-Sadr shi ma ya fito ya magana, babban shehin malami ne na Shi'a a ƙasar Iraki, wanda ke mun tana da shi. Ya fito ya ce gaskiya mu ba Iraki ba sa bukatan wani yaƙi yanzu, saboda sun yi yaƙi ya ishe su, zaman lafiya suke. Wanda ke tuni ya tura sako ga wannan ƙungiya, kuma ya tura sako ga Saudiya, ya tura sako ga Amurka a bar Iraki, ya kuma tura sako har ila yau ga Iran, ya ce da Iran da Amurka da Saudiya da wannan kungiyan, ku bamu mu huta, mun gaji da yaƙi, in ji Sheikh Muqtada as-Sadr. Kun tana da shi, da ne ga Muhammad Sadiq as-Sadr, wanda suka gaba da Saddam Hussein in kun tuna. Wato shi Muqtada as-Sadr dan wato Muhammad Sadiq as-Sadr ne, wanda Saddam Hussein ya kashe, wanda kuma akwai kuma akwai wansa wanda ake cewa Muhammad Bakir as-Sadr. Wato da as-Sadr family babban wato gida ne a ƙasar Iraki. A lokacin suke adawa da wato Saddam Hussein, wanda suke tura a riga mai bore ana abin da ɗinsa, wanda ya riga tura ana kashe su, ana kashe. Mun tuna da irin kisa da ya yi a Karbala da Najaf da Dujal da sauransu. To ya fito ya yi wannan magana, wanda ke shi ne wanda a lokacin da aka kama Saddam Hussein, a wato lokacin da Iraq ya sa America ta kama Saddam Hussein, sai ta miƙa wa Nuri Almaliki, lokacin da prime minister wanda Amurka ta sa Nuri Almaliki, su suka kaddamar ma Saddam Hussein da hukuncin kisa, wanda har sai an rataye shi in kun tuna. Wanda a lokacin da ana dab da a rataye shi, wato akwai 'yan Shi'a da suka taru suna celebration saboda irin abin da Saddam Hussein ya yi masu a Karbala da Dujal da Najaf. Wato Saddam Hussein ya amfani da chemical weapon akan 'yan Shi'a a wannan wurare, wanda ke lokacin da za a sagale shi, mun ga irin wato kalamai da suke, wanda har suna kiran Muqtada as-Sadr, Muqtada as-Sadr. In kun tuna, wato wannan abin da ake nufi, ana so a tuna masa Saddam Hussein, kai gaba da wannan gida na Muqtada saboda gashi ne yana da rai, ka kashe babansa, ka kashe iyalansa, gashi nan kai za a rataye ka. Wanda har yi wani shagube, wato sarcastically ya ansa musu shi Saddam Hussein, ya ce Muqtada Sadr amma na shagube, ma'ana wane ne shi? Sai a lokacin da ke ta salati har aka je aka sagale, aka sa mai wato igiya a wuya wanda za a rataye shi da Kur'aninsa a hannu, wanda ya ta salati, wanda yake in kuntuna a wannan kalaman da aka riga kira kenan lokacin da aka sa mai wato igiya a wuyarsa, Muqtada as-Sadr, Muqtada as-Sadr, a inda aka tura wannan abun ya sagale shi, wanda yana ta kalmar salati a shahada, ya ta shahada, wanda ke kalmar da ya faɗa na ƙarshe shine Muhammad, wanda kalmar da Saddam Hussein ya faɗa na ƙarshe shine Muhammad, saboda a daidai lokacin da ke kalmar shahada. So wannan abu da yake faruwa kenan shine wannan shehin malami ya ce mu ba ma san wani rigima, mun gaji da rigima. Wannan abu da yake faruwa kenan, Allah ya kiyaye.